Kwa nguvu. Kanyaga. Na tena. Kanyaga, kanyaga, na sote tuko.
Masu rajin kare haƙƙin bil'adama kenan da suka gudanar da zanga-zanga a gaban ma'aikatar lafiya ta Kenya da ke Nairobi a ranar Talata, inda suka nuna adawa da wani shiri da Amurka ke marawa baya na kafa cibiyar killace mutanen da suka yi hulɗa da masu cutar Ebola. Masu zanga-zangar sun fito ɗauke da akwatin gawa na kwaikwayo tare da sanya kayan kariya daga cututtuka, inda suka yi ƙoƙarin shiga harabar ma'aikatar, sai dai jami'an tsaro sun tare su tare da kama wasu daga cikinsu. Masu adawar sun ce cibiyar za ta jefa 'yan Kenya cikin haɗari, suna zargin cewa ana son amfani da ƙasar a matsayin wajen killace 'yan Amurka da suka yi hulɗa da masu cutar Ebola maimakon a mayar da su gida. Shirin ya tanaji kafa cibiyar keɓe mutum 50 a sansanin sojin sama na Laikipia kusa da gurin Nanyuki domin kula da 'yan Amurka da suka yi mu'amala da masu cutar Ebola a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ko Uganda, amma ba su nuna alamun kamuwa da cututtukan ba. Cikin waɗanda za a kula da su akwai ma'aikatan lafiya, jami'an diflomasiyya da sojoji. Masu zanga-zangar sun kuma nuna damuwa kan wata yarjejeniya da suke zargin gwamnatin Kenya ta yi da Amurka kan bayanan lafiyar 'yan ƙasar, suna mai cewa hakan ya saɓawa muradun ƙasa da lafiyar jama'a. Ƙungiyar Lauyoyin Kenya da cibiyar Katiba Institute sun garzaya kotu domin ƙalubalantar shirin, suna zargin gwamnati da rashin tuntuɓar jama'a da kuma rashin bayyana matakan kariya da za a ɗauka. Babbar Kotun Kenya ta tsawaita dakatar da aiwatar da shirin na tsawon makonni 3 tare da umartar gwamnati ta bayyana cikakken bayani kan yarjejeniyoyin, ƙa'idoji da rahotannin haɗarin da ke tattare da cibiyar cikin kwanaki 7. Ana sa ran ci gaba da sauraron ƙarar a ranar 23 ga watan Yuni. Rahotanni sun ce mutum biyu sun mutu a wata zanga-zangar da aka yi a Nanyuki ranar Litinin kan wannan batu. A nasa ɓangaren, shugaban Kenya William Ruto ya kare matakin, yana mai cewa wani ɓangare ne na doguwar haɗin gwiwar lafiya tsakanin Kenya da Amurka, kuma zai taimaka wajen ƙarfafa shirin ƙasar na tunkarar cututtuka masu yaɗuwa. Jami'an Amurka sun ce cibiyar za ta kula ne kawai da mutane da suka yi hulɗa da masu cutar Ebola amma ba su nuna alamun kamuwa da cutar ba, yayin da masu nuna adawa ke ci gaba da cewa bai kamata tsarin lafiyar Kenya ya ɗauki irin wannan haɗari domin amfanin 'yan wata ƙasa ba. Ƙarshen rahoton kenan.
We shall overcome. Someday we shall overcome. We shall overcome. As we know it.
Pande pole pole.
God will help us. We shall stand up for the truth. We shall stand up for justice. We shall stand up for equality.